Ana kiranta Uswan. Za ka ga waɗannan mutanen har a taƙali da wasu al'amura nasu, za ka ga abin ban mamaki, suna da kamanceceniya da Hausawa adam abubuwa da dama. Domin na shiga cikin gidan tarihi nasu, za ka ɗauka wasu ababe, za ka ɗauka kana cikin gidan tarihin Hausawa ne, musamman abubuwa da tsofaffi suke amfani da shi irin na da, na abin wuya, na warwaro, na ɗan turmin daka abu kaza, duk abubuwa nasu na amfani na mata, taɓarya, matankaɗi, rariya da wane ne, za ka sun yi kama da waɗannan mutanen. Waɗannan mutanen a cikinsu su ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aiko annabi, ya aiko wannan bawan Allah Luqmanul Hakim. Shi sa malaman tarihi suke cewa wannan Luqmanul Hakim waliyi ne min awliya illah, amma ba annabin Allah ba ne kai tsaye. Wannan Allah yana gaya mana iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka, kuma Allah ya maida ku sarakuna. Kaga ga annabta, ga sarauta. Me yasa wasu malaman suka ce ma'anar sarauta a nan da aka ba su shine da suna ƙarƙashin bauta na Fir'auna, yanzu kuma sun samu yanci, freedom ya zo, don haka yanzu suna daidai da sarakuna ne. Wasu malaman suka ce ba haka ba ne. Abinda ake nufi da sarki, saboda alakum mulukan, duk yayin da Allah ya baka gida da ruwa a cikin gidan, ga ruwa ga rijiya, kana kaiwa kana dawowa, to ya mai da kai sarki a wannan wajen. To ya ba su, ya raba su. In muka ɗauko ayan Suratul Baqara da Allah yake magana, wa anzalna wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah ya ce